Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa a tasha ta Da'awatul Haq mai albarka. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a yau, yana da buƙatar ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu duk a lokacin da muka ɗora. Har yanzu muna cikin shirin nan na mata, wanda wannan shine shirinmu na biyu, wanda a wancan lokacin mun yi bayani akan wasu daga cikin muhimmanci da kuma matsaloli da ake samu na rashin saka hijabi. A wannan lokaci ma mun zo muku da ayoyi da kuma hadisai wanda suka gabata daga magabatanmu, wanda suke magana akan wajibcin shi hijabin, wanda wasu waɗanda suna ganin wasu a yanzu ai ba wajibi ne sa hijabi ba. To Allah Maɗaukakin sarki, Allah annallaha ta'ala na an ibda'i zina mutlaqan, haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya yi hani da nuna kwalliya kai tsaye, illa ma zahara minha, sai abin da ya fita daga cikinta, shine wanda abin da ya zama dole sai an fita, kamar tafin hannu da ake faɗi da ƙafa. Wa hiya allati la budda an tazhara, ita ce wadda ta zama dole sai ta fita ta bayyana, ka zahiri siyab, kamar zahirin kaya. Walizalika qala ta'ala, sabida haka Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce illa ma zahara minha, ba a buɗe kwalliya sai abin da ya zamana ya zama zahiri, dole sai ya fito daga cikin kwalliyar. Qala Ibnu Abbas radiyallahu anhu, Ibnu Abbas yake faɗi a hadisi, amara Allahu nisa'al mu'minin idza kharajna min buyutihinna fi haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya umarci muminai mata idan za su fita daga cikin gidajensu sabida wata haja ko wani uzuri da suke da shi, an yugaɗɗina wujuhahunna min fawqi ru'usihinna bil jalabib, da su rufe fuskokinsu daga saman kawunansu da hijabai. Wa yubdina aynan wahida, sannan an yarda su buɗe ido guda ɗaya. Wa tafsirin sahabi, wannan tafsirin na wannan sahabi hujjatun, bal qala ba'dul ulama, hujja ne, amma wasu malamai sun ce innahu fi hukmil marfu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan yana daga cikin hukunci wanda aka yi raf'in shi zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu radiyallahu anhu wa yubdina aynan wahida, faɗin shi Allah ya ƙara yarda a gare shi, su fito da ido ɗayan da aka faɗi, inna ma rakkasa fi zalika li ajli darurati wal haja ila nazri tariq, hakan an sawwaƙe shi ne domin yin ruksa ga a darura, kamar shine domin sauƙaƙawa, domin duba izuwa hanya. Aka ce da a ce ido ɗayan zai isa ya ishe ki ki gani hanya ki yi komai, ido ɗaya ma ya isa ki buɗe ki tafiyar ki. Amma daga baya sai aka ce to ido an ɗan yi ruksa, za ki iya ma buɗe ido biyu. Fa amma idan lam yakun hajatan, da a ce hakan ba wata haja bace ba, fala mujibul likashfil ayn, shi kanshi idon bai zama wajibi a ce sai an buɗe shi in za a fita ba. Wal jalbab huwa rida'a fawqa al-kimar, kuma shi hijabi wani yanki ne da ake sawa a saman, shine dai hijabin da wanda kowa ya sani ana sawa yau, ko kuma wani yanki wanda zai zamana mai kauri wanda zai rufe maki jikinki ko ina, ya zamana cewa baki buɗe kwalliyarki ba, wanda ba muharraminki ba ko ya ganki anya ko ya haɗu da ke ya gani. Dalili na biyu, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya umarci mata da fita zuwa sallar idi, sai mata suka ce mishi, ya Rasulallah, ihdana la yakun la, ai akwai wadda a cikin mu bata da hijabin da za ta sa ta fita da shi. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce litalbasuha ukhtuha min jalbabiha, sabida wajibcin hijabin sai ce to ƴar uwarki ta ara miki hijabin ki fita da shi, amma ba a ce ki tafi ko a haka ko kuma ki sa wani abu wanda ya zama da cewa gaba ɗaya bai rufe miki jikinki ba, kamar mayafan da ake sawa na zamani na yanzu. Gashi dai kamar ka sa, kamar kin sa mayafin amma kamar baki sa ba. To shine sabida wajibcin hakan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mata ki ara a wurin ƴar uwarki ki saka. Sannan kamar yadda ya gabata fi sahihaini an Aisha, a cikin hadisai an Aisha radiyallahu anha qalat, kana Aisha radiyallahu anha take ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yusalli al-fajr, yana sallar asuba, fa yashhadu ma'ahu nisa'un minal, sai mata daga cikin muminai su yi sallah tare da shi, mutalaffi'atun bi murudihinna, Suna a rufe da hijabansu. Summa yarji'na ila buyutihinna, kuma su koma zuwa gidajensu. Ma yu'rifuhunna ahadun min al-galas. Ba wani, duk da dai cewa lokacin asuba da duhu, ba wanda yake iya gane su. Kuma duk da cewa lokacin asuba ne ana ganda duhu, ba a ce su saka wani ko su sa wani mayafi ko su fito.
Alaikum warahmatullah. To kun ji fa yanda aka yi muku bayani mai kyau akan abin da ya shafi muhimmancin hijabi ga mata daga 'yar uwanku mace. To wanda yake ƙara mana a ƙarfin gwiwa, kuma zai ƙara muku ƙarfin gwiwa ya ku mata. Ga 'yar uwarku mace tana faɗakar da ku da nuna muku muhimmancin wannan hijabi. Muna fata za ku amfana, Allah ya amfana da mu duk abubuwan da muka ji daga wajen wannan baiwa Allah malama. Kuma muna fata za ku sake bibiyan mu a sauran shirirrika wanda za mu gayyato malamai kala-kala, musamman ɓangaren abin da ya shafi mata, su ma za mu ringa shigo da su domin ku ji daga wajen 'yan uwanku mata kamar yadda kuke ji daga wajen mu 'yan uwanku maza. To kuma mata za mu ringa gayyato muku mata 'yan uwanku suna ƙara fito muku da muhimmancin abubuwa wanda ya shafe ku insha Allah. Daga ƙarshe nake muku fatan alkhairi, a ci gaba da bibiyan mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.